Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sanusi Tijjani Sanda, haifafen Maine Soroa, jihar Diffa, mazauni Niamey. Ina so zan ɗan tsoma bakina cikin al'amarin rushe-rushe da ake na gine-ginen wasu daga cikin 'yan uwanmu musulmai a garin Niamey. Gaskiya ban so na sa bakina ciki ba, amma kuma naga ya kamata a matsayina na ɗan ƙasa musulmi wanda a gabana ake wannan abubuwa, in ɗan yi ƙarin haske da kuma ba da shawarwari. Da farko dai, wannan wuri da kuka ga ana yaɗawa ana rusa gidajen mutane, wani wuri ne wanda hukuma ta hana a zo a yi gini a zauna. Ba ma wannan hukuma ba ta Abdurrahman Tchiani, a'a, hukumomi da suka wuce tun zamanin Tanja an sha huddo dokoki daban-daban. Ina ji doka na ƙarshe da aka huddo ma 2019, kamar da wani ya aiko min saƙonni na gani. To ni bana magana akan abin da ban da ilimi akan shi. Duk abin da ka ga na yi magana akan shi, to ina da ilimi a ƙasa insha Allah. Kuma bana magana akan abin da bai da amfani. Bana magana sai na gane da amfani. To amma jiya sai na saurari wata khutuba bakin Malam Suleiman a masallacin Al-Yatama. Sai khutubar ya ce zai magana akan zalunci. Sai yake magana akan rusa gidaje da aka yi na wasu daga cikin 'yan uwan musulmai. Sai na fahimci akwai matsala. Akwai matsala. Kawai ni da fari abin da na ji na sani shine mutane sun je sun yi gini a wurin da ba su da izinin yin gini, kuma an tada su. Amma daga baya sai na fahimci akwai mutanen da an saida musu wurin, suna da takardu, sun cika sharuɗan wurin, kuma hukuma ta saida musu wurin, suna da ‘yanci su gina su zauna kamar yadda kowa zai iya gina gida a ko'ina. Kamar yadda za ka sai gida Cité Faisal ka gina, ko ka sai gida a Bayan Ruwa, ko ka sai gida a Bobiyal ko Francophonie, ko ka sai gida a Tchangari ka gina, su ma suna da ‘yanci su yi gini saboda an saida musu wurin a hukumance, sun cika sharuɗa. Wannan shine wato abin da ya ɗan tada ƙura. An saida maka wuri, ka zo ka zuba kuɗaɗenka ka gina gida, an zo an rusa maka gida. To ba shakka idan haka ɗin ya tabbata, to gaskiya an shiga haƙƙinsu. Kuma manzo Allah yake cewa alaihi salam, "Inna li sahibil haqqi maqala." Lalle ma'abucin haƙƙi maqala, yana da abun faɗi. Idan ka shiga haƙƙin mutum, kowa yake yana da maganar da zai faɗi. Mu ba ma faɗa da hukuma, wallahi ba ma gaba da ita, ba ma mata hassada, ba ma mata adawa, kuma ba za mu yi jayayya da hukuma ba, amma muna girmama ta iya girmamawa. Amma idan ta yi kuskure, za mu faɗakar da ita. Kuma a yanda na ji wasu labarun, hukumomi sun ƙi sauraron waɗannan mutane. Mu kuma alfarman da muke nema, dan Allah, dan girman Allah da ya ba su mulki, dan ƙarfin Allah da ya ba su mulki, ba ƙarfin su ba dabaran su ba, dan Allah su tsaya su saurari wannan bayin Allah. Idan akwai wani wanda ke da laifi a ciki, a yi bincike, a kama shi, a hukunta shi gaban jama'a. Tunda bai yiwa in zo in sayi wuri, in cika sharuɗa, in yi gini, ka zo ka rusa min lokaci guda cikin damuna, in fita da iyallaina, a lokacin da wani ya yi shekara 30 yana nema, duk abin da ya samu ya saka cikin gidansa. Ka zo ka rusa mishi gida, ina zai tafi? Idan har akan ka'ida ne ya sayi wurin ya gina, aka zo aka rusa mishi, ba shakka an shiga haƙƙin shi, gaskiyar magana. Da haka wannan saƙo ne zuwa ga hukumar mu, wanda wallahi muna kyautata mata zaton jin ƙai da tausayi da kuma adalci. Wanda kuma abu na biyu, saƙo ne, shawara ce. Hukumar mu, mu 'yan Nijar, yanzu abin da muke buƙata ba a zo a rusa wani da ya gina wani wuri wanda bai dace gina ba ne. Kamar yadda tsaro, matsalan tsaro, mu yanzu abin da za ka ma ɗan Nijar ya ji daɗi shine tsaro, a samu cikakken tsaro ta yanki-yanki da ake ta kashe mutane. Abu na biyu, akwai marasa aiki da yawa, a samo musu aiki. Wanda wannan abu idan ka ma ɗan Nijar, wallahi tallahi duk abin da za ka yi ya yafe maka. Wannan kuma shine abu mafi mahimmanci, abu mafi mahimmanci. Ba mu ce ba idan mutum ya taka doka kar a hukunta shi ba. Duk wanda ya zo ya gini bai ci kan ya saba ma doka, Hukuma ta hukunta shi, kaga hukuma ta yi shi gaskiya. Amma waɗannan da suke magana cewa an shiga haƙƙinsu, dan Allah hukuma, saboda adalcin da kuke da shi, saboda tausayin da kuke da shi, saboda ƙoƙarin ceto da al'umma da kuke yi, dan Allah muna neman alfarma a matsayinmu na musulmai, a saurara ma wannan mutane, a ɗaga musu kafa dan Allah. Kuma wanda suke murna cewa an rusa ma wasu gida, su sani ita masifa fa in ta faɗa waninka ka ji daɗi, gobe kanka za ta faɗo. Babu wanda ya fi ƙarfin jarabawa. Su kuma waɗanda aka rusa musu gidaje, dan Allah ku yi haƙuri,